Yanda za ka ɓoye sirrikanka a wayarka ba tare da amfani da wani application ba. Assalamu alaikum warahmatullahi. ‘Yan uwa, kuna tare da Usman Usman daga Usmaniya TV. Sannan a yau insha Allah bidiyon mu zai muku bayani akan yanda za ka ɓoye duk wani sirrinka a cikin wayarka ba tare da ka ɗauko wani application ba, kuma ba tare da ka yi amfani da wani application a cikin wayarka ba. Kawai da ka shiga folder za ka tsara yanda za ka ɓoye shi, kawai sai ka ɓoye shi ba tare da wata matsala ba. Ba tare da ɓata lokaci ba mu je mu fara, amma ina roƙonku da ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon ne ya burge ka, sai ka danna mana like, sannan ka yi share ga 'yan uwa domin kowa amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba mu je mu fara. Kamar yadda kuke gani dai, idan ka buɗe file manager ka shiga folder da za ka ɓoye abubuwan, folder da abun da za ka ɓoye ɗin yake, zaka yanzu misali gashi nan ga bidiyo nan guda ɗaya da waƙa guda ɗaya. Bari mu fara muku da waƙar. Yanzu misali wannan waƙar, sai ka danne kanta, zai yi mai good, sannan zai baka zaɓuɓɓuka. Sai ka zo ka taɓa inda aka rubuta more ɗin nan. Idan kuma mafi yawa dai more yake zuwa, amma idan za ka ga inda aka rubuta edit sai ka taɓa. Amma mu sai mun shiga more zai ba mu tsarin rename. Yau idan ka ga edit ko rename sai ka taɓa. Yanzu bari mu shiga rename. Idan ka taɓa shi zai kawo ka sunan wannan ɗin, sunan waƙan ko bidiyo ne ko hoto. Mu ba wannan ne ya dame mu ba, sai mu zo nan ƙarshen sunan sai ka goge mp3 ɗin nan, sai ka dawo daga farko sai ka yi mai dot, sai ka taɓa OK. Kun gani ya ɓata. Haka shi ma bidiyon idan ka yi mai haka rename, sai ka zo sai ka goge .mp4 ɗin nan, sai ka zo farkon sunan sai ka yi mai dot, sai ka taɓa OK, zai baka confirm. Kana yi shikenan ya ɓata. To ta yaya za ka dawo da shi? Ga wasu madannai nan guda uku a sama, za ka taɓa su, za su baka zaɓuɓɓuka guda uku. Za ka zaɓi inda aka rubuta show, amma a wani za ka ga an rubuta show hidden files, amma wannan show aka rubuta. Kana taɓa zai nuna ma show hidden files, na biyu kuma hide files. Yanzu mu abin da za mu zaɓa, bari mu zaɓi wannan na farkon nan. Kun gani gashi ne ya nuna mana virus ne, ga su nan a matsayin virus. Za ka iya ma ɗora a memory kawai a matsayin virus za a ɗauke su. To amma yanzu kai yanzu ka ɓoye su kenan, to ka dawo da su kuma sun nuna maka, ta yaya za ka gyara su? Idan kana son ka yi amfani da su, kawai sai ka danne kan shi, sai ka shiga rename, sai ka zo farko sai ka cire wannan dot ɗin da kai, sannan sai ka zo ƙarshe sai ka sa dot mp4, sai ka sa OK, sai ka shiga OK. Shikenan kun gani bidiyon mu ya dawo yanda yake. Haka ita ma waƙar za ka yi mata, za ka shiga rename, sai ka dawo daga farkon nan, sai ka cire wannan dot ɗin da aka yi, sai ka zo gaba sai ka sa dot m no mp3, sai ka sa OK, zai baka confirmation. Kana sa shikenan kun gani gaba ɗayansu sun dawo yadda suke. Za ka yi amfani da su. Idan kana son ka mai da sake ɓoye su, za ka ɓoye su cikin sauƙi ba tare da ka ɗauko wani application ba, Kuma ba tare da ka yi amfani da wani application ɗin ɓoye abubuwa na cikin wayarka ba. Wannan hanyar kawai ta wadatar, za ka ɓoye su ɓat. Ko da kuma irin an fito da su, kun ga za su nuna virus ne, sai kai ka san yadda kai musu, sai ka yi mai da su yadda suke tukunna za su dawo daidai. Domin duk wanda zai dawo da su zai gansu a matsayin virus ne.
To ‘yan uwa, kun gani, wannan shi ita ce hanya mafi sauƙi da za ka ɓoye sirrikanka a cikin wayarka ba tare da ka yi amfani da wani application ba. Idan bidiyon ya burge ka, sai ka danna mai alamar like, sannan ka yi share ga 'yan uwa domin kowa ya amfana. Sannan idan baka yi mana subscribe ba, muna roƙonka daga danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.